Na amince da cewa shugabanci ya lalace a arewacin Najeriya, kuma ya lalace a Najeriya. Shugabanni da yawa ba su sauke nauyin da Allah ya ba su ba. Da yawa sun ɗauki shugabanci hanya ce kawai ta sata da cin amanan talakawa. Wasu suna shugabanci ba su da tsarin ma yayi za a shugabanci al'umma. Kuma fiyayyen halitta ya ce dukkan shugaban da bai tsoron Allah kuma bai sautayin talaka, idan ya zama shugaba an shiga uku. Nasarar shugaba shi da a samu shugaban da ake da kyakkyawan zaton iya tsoron Allah, na biyu kuma iya da tausayi a zuciyarsa. Wannan shi yake nasara. Amma bayan kuma mun faɗi kasawar shugabanci, Bahaushe ya ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Mu ma talakawan akwai lalacewar mu. Don Allah mu ɗauki misalin arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ta shekara 40 ita ce ta yanzu? Shekara 40 akwai kunya, yanzu babu kunya. Shekara 40 akwai riƙon amana, yanzu babu riƙon amana. Shekara 30, 40 akwai girmama na gaba, yanzu babu wanda ya wuce a zage shi a arewacin Najeriya. In basarake ne, kowa za a iya zaginsa. Idan malami ne, kowa za a iya cin mutuncinsa. Haka in ɗan kasuwa ne, ɗan shugaba ne, ba mutum ɗaya da ya wuce a masa sharri, a masa ɓatanci. Kuma abun takaici, me wannan sharrin bai da alkhairin wanda yake aibata ko da kashi 5 cikin 100. Shi babu wani abun da ya taɓa yi na alkhairi ga al'umma, ba za ka taɓa nuna ƙwaya ɗaya ba, amma aikinsa hisabi akan bayan Allah na ƙwarai. Abin da nake ƙarawa, bayan lalacewan shugabanci akwai lalacewanmu a jefa arewacin Najeriya halin da take ciki. Magabatanmu ba su ga lalacewan arewacin Najeriya irin yanzu ba. Allah ya ce abin da ya faru gare ku na musiba na da alaka da abin da hannunku ya jawo muku. Wallahi a yanzu ran bawan Allah ɗaya na ƙwarai, 'yan ta'adda, terrorist ko kidnappers ko bandits suna iya kashe bawan Allah ƙwaya ɗaya da a duniya bai da galihu, amma a wurin Allah babban mutum ne. Dalilinsa, jininsa, Allah ya ɗora mana jarrabawan shekara 50 muna rayuwa a cikinta, saboda bawan Allah babba ne a wurin Allah. Mai yiwa talaka ne, ba ma wanda ya san shi. Ai yanzu in ka ji an kama babban mutum, duniya ta yi ca har mun ji labari, babban mutum ne, ko babban shugaba, ko wani tsohon gwamna, ko tsohon soja, ko tsohon famanan sakatare, ko kwamishina, ko minista, ko iyalansu, shine sai ka ji labari. To akwai wasu talakawa a ƙauyuka da Allah yana son su fiye da yadda yake son mu, ‘yan gata ne a wurin Allah fiye da mu, amma wallahi ba wanda ya san me ke faruwa gare su, ba a ma ji labari ba. Kuma ana zubar da jininsu, ana sace dukiyoyinsu, ana keta alfarmar iyalansu. Ba za mu yi tunanin wannan na da alaka da halin da muka samu kanmu a ciki ba? Shekara 40 wa ya san wani abu mai suna wai kidnapping a arewacin Najeriya? Kalmar kidnapping aka fassara ta a BBC da garkuwa da mutane. Mu huɗu muna tafiya muka gagara fahimtar menene garkuwa da mutum, ba mu san meye garkuwa da mutum ba. A yau mai iya yiwa ne akwai mutane dubbai a hannun 'yan garkuwa da mutane. Me yasa ba za mu yi zaton lalacewar al'umma na da alaka da wannan ba? Kuma fa a kullum ana ƙara taɓa haƙƙin jama'ar da Allah yake so ne, bala'in yana ci gaba da ƙaruwa. Shi sa Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abun da ya shafi social media, magana da harshe, mu kiyaye. Ya zama duk abun da za ka yi na bidiyo, ka yi abu ne na alkhairi, ko ya zama faɗan alkhairi ko kuma difa'i, kare alheri ko kuma kare wani mutum mai alheri. In aka ɓaci mutum mai alheri, kar ka ji tsoron zargi, kar in fito yi magana a ce sayata aka yi. In don Allah za ka yi, ka faɗi alkhairin da ka sani a kansa, haka Allah ya karantar da mu. Amma kar a shaide ka da ƙirƙiran zuƙi ta malle ka taɓa mutuncin wani bawan Allah. Taɓa mutuncin bawan Allah, fiyayyen halitta karantar da mu, ya ce ƙofofin zina sun kai, ƙofofin riba sun kai guda 70 a cikin hadisai da ke da hanyoyi guda uku. Sai ya ce menene mafi ƙanƙantar laifin zina? Ƙofofin fiyin Allah ke cewa akwai zunubin mutum ya auri mamarsa mai da ita iyalinsa, yana mu'amalan aure da ita.
Mutuncin mumini, wato taba mutuncin man zunubin ya fi wanda ya auri babarsa da ta haife shi mai da ita iyalinsa. Shi yasa ya ce wa innar rajula la yatakallamu bil kalima yanzilu biha fin nari ab'ada ma bainal mashriq wal maghrib. Hadisin na Bukhari, hadisi na 6477. Fiyen halitta yake cewa lalle mutum yana iya faɗan wata kalma, baya bata wani muhimmanci akan mutuncin wani mutum, za ta gangara da shi wuta gobe kiyama fiye da ratan da ke tsakanin mafita rana zuwa mafaɗanta, duka gangarawa wuta yake yi saboda mutuncin mutum ɗaya. A dunkule, 'yan uwana, rayuwar mumini a social media, nasihata shine ka ɗauki kissar na na Aisha da Allah ya kare mutuncinta kuma ya saukar da ayoyi don kare mutuncin dukkan wani mutumin ƙwarai, namiji ko mace. Allah ya saukar da ayoyin Suratun Nur. Waɗannan ayoyi, wasiyata gare ka shine kar ka kuskura ka tsunduma wajen aiki a matsayin wai na activist a social media ko influencer yadda wasu ka, ko kuma wani mai ƙoƙarin ana biyan sa yana abu. Ayoyin Suratun Nur daga aya ta 11 zuwa aya ta 26, ayoyi ne guda 16 da Allah ya saukar don ya nuna mana yadda ake kare mutuncin masu mutunci, ake kuma watsa alherin masu alheri. Wannan ayoyin su ne asalin rayuwar mumini a social media. Kaɗan daga cikinsu, min babil misal, Allah ya ce: "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Laula idh sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin." Aya ta 11 da 12, ɗauke su a babin misali kadai. Allah ya ce waɗanda suke zuwa da al'ifk, ƙirƙiran ƙarya da ɓatanci a cikinku, jama'a ne daga cikinku. Yau idan ka ga ana cin mutuncin mai mutunci ɗan arewa, ‘yan uwansa ke yi. In ka ga ana zuƙe ta malla, ɗan uwansa ke yi. In ka ga an taɓa mutuncin basarake, ɗan arewa ne yake yi. Mu 'yan arewa mu muke zubar da mutuncin 'yan uwanmu 'yan arewa. Kuma wannan da ka gani a social media, inda ka yi aiki da public office za ka fahimci haka. Duk inda ka ga ɗan arewa an sa shi a gaba za a rusa mutuncinsa, za ka samu kashi 95 cikin ɗarin masu yi 'yan uwansa ne, addininsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, wasu ma garinsu ɗaya. Mu ba mu taimakon juna, damuwar mai rusa juna. Wannan shine typical kashi 95 cikin ɗarin 'yan arewa, shine yayi za mu rusa ne. Shi wanda ya haura, kashi 95 shine a buge hannun kowa kada ya hauro sama. Mu mun tsira, eto kada wani ya hauro. Shi kuma na ƙasa a jawo kowa duka a yi biyu babu. To wannan shine typical kashi 95 cikin ɗarin 'yan arewa. Shi yasa duk inda matsala take arewa, 'yan arewa su ne matsalan arewa. Wanda ya haura bai so ya ga wani ya taso. Shi ba zai kai sunan wani ɗan arewa ci gaba ba, amma duk wanda ke ci gaba za a kai sunansa don a cutar da shi. Shi kuma na ƙasa gaba yake da duk wani wanda ya ci gaba, da na ƙwarai da na banza, ko abokin gabansa ne shi. Waye ce ka ci gaba? Kai ma faɗo, duka mu mutu mu lalace. Wannan shine typical rayuwar ɗan arewa a yau. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya ce a kan maganar mu 'yan arewa, ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana ankwa har wuya, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Sharholiya to shine matsalar mu yanzu a social media yan arewa. A duniya yanzu ka ɗauka matasa a duniya suna earning a kowace rana a social media daga $5 zuwa $1,000 a duk duniya. Abin da suke kenan.
Dala 5 minimum dala zuwa dala 1,000. Dala 5 in ka ɗauka ya kai nawa a yanzu? Ya kai 7,000 mafi kankanta. Zuwa dala 1,000 ya kai nawa? 1,300,000 zuwa 400. A duniya shine abin da matasa suke samu duk awa 24. Amma mu a nan iya zaune bai komai, 10,000 za a tura masa akawun, sai ya kirkiri karya da shi, sai a kai posting, sai ya posting bala'in da gaba ɗaya in wanda aka yi bai yafe ba zai iya consuming duka zuriyarsa. In ka duba Suratul Nur aya ta 15 16, sai ce: "Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim." Sai ku riƙa watsa sharri, shine sharing da reposting sharri akan wani, babu verification, ba bincike, kawai sharri ne, sai ta trending. Allah ya ce kuna ta wawwatsa shi, kuna ta sharing, kuna reposting, kuna ɗaukan ƙaramin abu ne, amma a wurin Allah babban abu ne. A aya ta 12 ne ke cewa idan kuka ji sharri akan wani mutum mai mutunci, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Daga kaga mutum mai daraja an kirkiri ƙarya a kansa, sai ka ce: "Kai, ni dai ba da hujja, amma gaskiya ban yadda ba, zaton alheri nake wa wane, kuma zaton alheri nake wa wance." Bare yanzu da ake aiki da artificial intelligence, sai a je a yi bidiyon mutum yana abin da wallahi bai yi ba. Yanzu masharranta sai a yi hoton malami mai mutunci wai yana rawa yana disco. Kuma kai ka ce Allah zai bari? In Allah yana son saka ɗauka Allah zai bari? Akan wannan ba bala'in sai ya cinye ka da 'ya'yanka da jikokinka ba gaba ɗaya, a kwashe albarka saboda mutuncinsa. Wannan ya ɗauke mu gaba na gaba, shine magana akan